Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu fasto ɗin nan ya sake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasto ɗin nan, wato malamin coci, wato Fasto Emmanuel Garba, wanda a kwanan baya kaɗan ya furta wasu irin zafafan munanan kalamai na zagi da cin mutunci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har yanzu ma maganar bata gama mutuwa ba, domin har yanzu ana nan ana mayar masa da martani, inda musulmai ta ko'ina, malamai da waɗanda ba malamai ba, suke ta shan alwashin cewa hukuma ta ɗauki mataki akan wannan fasto ɗin, in kuma ba haka ba to al'umma da kansu za su ɗauki mataki. Haƙiƙa irin wannan labarin na cin mutunci da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da daɗi kuma ba shi da kyau, sannan yaɗa labarin ba shi da amfani. To amma wani lokacin akan rufe ido a wallafa saboda ya zama hujja mai ƙarfi akan wanda ya zagin ko kuma wanda ya cin mutuncin, saboda wataƙila idan ya ji wuta ya ga ba haza zai iya goge wallafar daga shafinsa gaba ɗaya. To amma a dalilin ɗaukowa da muka yi daga shafinsa muka wallafa a nan, sai abin ya kasance ko ya goge daga shafin nasa ba zai tsira ba, tunda dai kowane tashar aka shigo ta Sabuwar Mujalla za a samu duk abin da ya faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dai wannan fasto, wato malamin coci, ma'ana Fasto Emmanuel Garba, ya yi ƙaurin suna, ya yi fice tun ba yanzu ba akan furta munanan kalamai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun a baya ya sha yin kalamai marasa kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tun a bayan har zuwa wannan lokacin ba a taɓa jin labarin cewa gwamnati ta kama shi ko kuma hukuma ta kama shi ta hukunta shi akan abin da yake yi ba. Wannan abu yana matuƙar ba wa mutane mamaki, musamman musulmai. Kafin mu ci gaba a labarin, bari ku ji wata magana da wannan fasto ɗin, wato malamin coci, ma'ana Fasto Emmanuel Garba, ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka saurare babban ƙaryan da baka taɓa jin irinsa a duniyanka ba. Ga ƙaryan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an nuna min mala'ika Jibril da fiffikensa 600, kowane fiffike guda ɗaya ya tokare tsakanin sama da ƙasa, kuma guda 600 wanda ya gani.
To, ka ji ƙarya. Muhammadu, na ka ga malaika mai fiffike guda 600. Muhammadu, ya kana ƙarya haka? Kai! Muhammadu kawai saboda ce shi annabi ne. Duka annabawa su Abraham, su Isaac, su Jacob, ba wanda ya ga malaika ya ce yana da fiffike kusan 600 sai Muhammadu. Kai Muhammadu, ƙarya ka yayi yawa. Dole wai yana so Muhammadu fa yana so a kira shi wai annabi ne ba. Shi yasa yana wannan ƙarya ɗin nan. Malam, kai malam da kake karatu ɗin nan, ka san wannan ƙarya ne. Ya za a ce wai malaika yana da fifike guda 600, kowanne guda ɗaya ya taɓa sama ya zo ƙasa? Dan Allah, ko jirgi sama hannayensa guda biyu ne. To ka ba ma mutum hannaye kusan 600, ya zai amfani da su? Ko kai mutum malam yanzu a ce hannayenka guda 600, ya zai kai amfani da su? To kaga inda Muhammadu ya ƙarya kenan. Duk mai hannaye da ya wuce biyu ba zai amfani da shi ba. Hannaye su kai 600, ya zai kai amfani da shi? Kai Muhammadu, ƙaryarka yayi yawa. Dan Allah, wanda ya waye addinin musulunci, ka cire wannan sura din ka zubar da shi, saboda sura ɗin nan ƙarya ne, hadisi ɗin nan ƙarya ne, ƙarya ne. Muhammadu yayi ƙaryar tsiya. Ai malam, kai a karatunka ka ce ai shi Muhammadu ya gan shi ya ce shi Jibril. Muhammadu bai taɓa gan Jibril ba, bai taɓa san sunansa ba, bai san sunansa Jibril ba ne har ya mutu. Hadisi ne ya bashi suna Jibril, malaikan nan suna Jibril. Muhammadu bai san sunan malaikan nan ba, saboda ya nuna. To malam, kana ƙarya. Muhammadu har ya mutu bai san sunan malaika ba. Yanzu ka ce wai Muhammadu ya ce ya gan Jibril, to kai ƙarya. Kaga wannan hadisi ɗin nan, ku cire shi a cikin Qur'ani naku, ku cire shi a cikin ko ku cire shi a cikin hadisi, ku cire shi a cikin Qur'ani. Wannan sura ɗin nan gaskiya ƙarya ne. Ko makaho ya san ƙarya. Duk wanda ya waye, in kai musulmi ne ka waye, ka san wannan ƙarya ne. Saboda haka ka bar addinin musulunci, duk ya zo da ƙarya da yawa. Shi yasa ta'addanci addinin musulunci, kaga musulmi na ta'addanci amma zai ce wai a'a addini ne. Addini kuma da ta'addanci? Haba, addinin musulunci kun zama tarkace. Gaskiyan kenan, karyanku ya ƙare. Mu da wayewa na buɗa tona muku asiri.
Wannan fasto ɗin ya daɗe yana furta irin waɗannan ƙazaman munanan kalaman akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kusan kaso 80 cikin 100 ko kaso 90 cikin 100 na abubuwan da yake wallafawa gaba ɗaya cin mutunci ne da kuma zagi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wai yanzu ne ya fara ba, ya daɗe yana yi. To ganin cewa tun da yake yi babu wani zazzafan hukunci da aka taɓa yankewa a kansa, babu wata ladabtarwa da aka taɓa yi masa a dalilin zagin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa fasto ɗin bai daina abin da yake yi ba, bai kuma nuna nadama akan abin da yake yi na zagin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ga ma sabon saƙon da ya aika wa musulmai, ba ma na Najeriya kaɗai ba, na duk duniya baki ɗaya, tunda dai wallafawa ya akan shafinsa, kuma shafukan sadarwa ba iya Najeriya ne kaɗai ake gani ba, duk duniya ana gani.
Ga sabon hoka, to kaji, ku zo ku ji wannan mutum ya tabu.
Wanda ya ci mutuncin Annabi, mun rantse da Allah mun shirya wargaza Najeriya, ba wai arewacin Najeriya ba. Kuma muna isar muku da sako, duk wanda ya zagi Annabi a sarari, in dai mun kama shi, hukuncinsa wallahi sai mun danne shi mun yanka shi. Ya rage naku, ko ku kashe mu ko ku bar mu da rai. In kun kashe mu, mun bar wa 'ya'yanmu wasiya. In muna da rai, mutum ba wai ya laɓe ya zagi Annabi ba, a ya zagi Annabi a fili, ga buga shi, mun rantse da Allah sai mun danne shi mun yanka. Ba za mu jira wani ba, wani hukunci da za mu jira. Ɓata lokacin ku kuke yi, ko a sauke hukunci a Najeriyance ko a bar hukuncin ya ci gaba da tafiya ƙarƙashin constitution ɗin Najeriya, aikin banza ne a wurin mu. Domin dawa gwamnatin Najeriya bata taɓa kama wani wanda ya zagi Annabi ta kashe.
Babu wanda ya zage Annabi kamar Kur'ani ɗin nan. Wannan Kur'ani ne ya zage Annabi. Ka duba, Kur'ani ya ce Muhammadu wai yana da yaron da ba yaron aihuwansa ba, amma ya ɗauka yaron a madadin yaronsa, ya je ya ƙwace mai mata. Muhammadu ya aure mata kusan 13, amma banda haka yana bin mata a waje yana aura. Muhammadu ya aure mata mace a shekara 6. Kur'ani ne ya faɗa. Kur'ani ya sake ya ce Muhammadu kamin aure Khadija sai ya ja rude babanta da giya. Ya ba shi giya kamin ya aure ta, saboda baban bai yarda da auren ba. Kaga ya nuna da cewa kun zage Kur'ani. Dan Allah, wannan abin da Kur'ani ya faɗa ba zagi ba ne? Akwai zagin da ya fi wanda Kur'ani ya zage Muhammadu? Kana ce o in an zage Kur'ani, in an zage Muhammadu za a ƙone, za a yanka mutum. In an zage Allah Kur'ani ba ku magana, amma in an zage Muhammadu sai ku ce wai an zage addini. Akwai wanda ya zage Muhammadu kamar addinin Musulunci? Kun zage Muhammadu. Ai Muhammadu ya ce muku wai mu da Jew ku yanka mu. Bai ce sai mun zage ku kamin ku yanka mu ba. Shi yasa akwai Boko Haram suna yanka mu. Shi yasa akwai Fulani herdsmen suna yanka mu. Shi yasa akwai ISWAP suna yanka mu. Shi yasa akwai ISIS suna yanka mu. Duka wayannan, duka Taliban, duka su kun tattara su duka suna ta yanka Krista. Saboda me? Muhammadu ya ce ku yanka Krista. Ai ba sai mun zagi Annabi kuna yanka mu ba. Ko mun zagi Annabi ko ba mu zagi Annabi ba, kuna yanka mu. Saboda haka gwanda mu zagi Annabi ku yanka mu da ba za mu zagi Annabi ba ku yanka mu. Amma wannan lokacin wanda zai yanka mu sai ya tsaya, don tashin kiyama ya yi kusa kenan. Saboda haka muna addu'a ne in an gama cire Sharia law a constitution na Nigeria, an cire dokan addinin Musulunci a constitution na Nigeria, inda za mu yi rawa da kyau muna zagi Annabi kenan. Sai mun zagi Annabi, ba abin da zai faru. Saboda ku kun nuna mana mu a yanka mu. Quran chapter 5 ya ce ku yanka mu, addinin Musulunci ya ce ku yanka mu, shi yasa ana yanka mu. Amma mu ka ga mu, duk abin da zai faru ya faru. Shi yasa muna ce addinin Musulunci yau ba mai ƙauna Annabi. Ka je Iran, ba su ƙauna Annabi. Ka je Saudi Arabia, ba su ƙauna Annabi. Saboda me? Annabi ya musu karya da yawa, ya kawo musu rashin zaman lafiya. Saboda haka ƙauna Annabi ba za a yi shi kuma a Najeriya ba. Za mu zage shi sai mun cire kaunan Annabi a cikin zukatanku. Shi yasa muna gaya muku abin da muke gaya muku, saboda me? Mu cire kaunan Annabi a cikin zuciyanku. Shi yasa kaga muna zagin Annabi, saboda mu cire kaunan Annabi a cikin zuciyanku. Amma addini Qur'ani naku ne ba ya zage Annabi kamin mu zage Annabi. Shi yasa duk kotun da za ku kai mu, za mu yi nasara, saboda muna da Qur'ani da hadisi da sun zage Annabi. In kun ce mun zage Annabi, wannan hadisi din da sun zage Annabi, ku je ku ƙone su.
A halin yanzu dai akan wannan al'amari, ko kuma akan wannan fasto Emmanuel Garba, musulmai sun tsayar da matsaya, sun gama yanke hukunci, sun gama yanke shawara abin da ya kamata su yi. Bari kuma ku ji kai tsaye daga bakin malam.
Mun zuba ido mu gani, za mu ba da sati ɗaya, sati 2 mu gani gwamnati za ta yi wani abu. In ba ta yi ba, wallahi duk shirinmu da kowa a gwamnati a shirye muke mu ɓata da kowa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A shirye muke mu tafi lahira mu ba da jininmu wallahi akan manzan Allah. Annabi aula bil mu'minina, manzan Allah ya fi mana rayukanmu, ya fi mana komai, ba abinda manzan Allah bai fi mana ba.
Dangane da wancan mutumin da ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zagi Ƙur'ani, ya siffanta Annabi da maƙaryaci a bidiyoyinsa na baya kafin waɗannan kwanakin da kuma ya zo ya yi ƙararra ya fito ya zagi Annabi. Na ga yan uwansa wasu marasa kunya suna ta surutai, sai dai na tausaya musu, ba su san waye, ba su san me ake nufi da musulmi ba, kuma ba su san me ake nufi da musulunci ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, bari in gaya muku, ku buɗe kunnen ku da kyau. Inda yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke son Annabi, da muna san Annabi kwata kwatar yadda suke son sa, da yanzu ba irin wannan lissafin ake ba. Ai mu har yanzu san annabinmu da muke ai bai ma je ko ina ba akan waɗanda suka zauna tare da shi. Da yanzu wallahi ba irin wannan lissafin ake yi ba.
Bari ku ji solution idan aka samu wani mutum ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jihar da aka yi wannan abun, kada wani musulmi ya ƙara fita ya tafi aikin gwamnati a wannan jihar har sai an ɗauki mataki akan wannan mutumin. Musulmai za ku haɗu ƙwanku da kwalkwatarku, ku je ku yi zaune, ku yi dirshan gaban gidan gwamnati, ku rufe airport, duk wani ma'aikata ku yi zanga-zanga, ku haɗu a ga yawanku, ku ce sai ba ku yadda a ƙara wani motsi ba a garin sai an ɗauki wannan matakin. Idan wannan mutumin daga cikin addinin Kirista yake kamar yadda wannan ya yi, ku ƙaurace ma sayan dukkan wasu kaya na Kiristoci, ku ƙaurace ma cinikayya da wasu communication da kuke tsakaninku da Kiristocin wannan yankin. Idan sun maku magana, sun complain, ku ce masu mun yi maku haka ne don ku taya mu tada pressure akan sai an hukunta wannan mutumin, domin muna zaman lafiya ya zo zai tada mu bala'i. Su ma Kiristocin su zo su haɗu da ku a yi wannan aikin. Bayan haka, ku tabbatar da cewa dukkan wani abu da ya shafi shi wannan mutumin, ku nuna ba ku san shi. 'Yan unguwan su fito su ce mutumin nan ba mu buƙatar sha unguwanmu, dole ya tashi, domin yana tada mu da hankali, yana kawo barazana a cikinmu. Wallahi kuka ɗau wannan solution ɗin, ba wani mutum, ba wata ƙasa da za ta fito ta ce maku kuna kira da ta'addanci ko kuna barazana ga wasu mutane. Sannan babu wani mutum da zai fito ya ce maku abin da kuka yi kun saba ma doka. Sannan babu wani mutum da zai fito in yana son ya goga maku kashin kaji ko ya ce dama musulmai suna ta'addanci ya samu wannan damar. Saboda duk wannan abin da aka faɗa, kuna da damar yin haka. Waye zai kira ku da 'yan ta'adda? Yanzu kamar yadda aka yi wannan abin a Gombe, ya kamata duk musulmi a Gombe kada ya fita aiki. Ya kamata yau Gombe a rufe kowace ƙofa ta shiga Gombe sai an ɗauki mataki akan wannan mutumin da ya wannan abin. Muna da solution, Allah ya mamu yawa. Barazanar mu kawai a yau muka ce mun bar sayan abun wanda daga cikin addinin da ya fito ya zagi annabinmu, wallahi tallahi barazana ce a kansu. Ya kamata musulmai mu waye, mu san wace duniya muke ciki. Babu wata gwamnati da zaka haɗa ma wannan pressure bata hito ta kama wannan mutumin ta ɗauki mataki kan shi ba. Yo, a ƙasashen Faransa inda suke ƙasashen ma arnan ne na gaske, wani ya fito ya haka, musulmai sun fito sun zanga-zanga, an ɗau mataki. Balle Najeriya da musulmai ke bugun 75% a cikinta. Wannan shine solution ɗin da muke gani. Ba ku je ku dinga buɗe kyamara kuna kiran a kashi, a kididdiba, ai kaza. Kuskure ne. Kai hukuma ne, amma ka tada ma hukumar pressure ka gani mana.